Mana. Inda ya rage mana a wannan wata da ya shigo shine azumin ranar Ashura. Wannan azumi in ka yi shi Allah ya karɓa, zai kankare maka zunubi na kwana 365. Zunuban da ka aikata na kwana 365, idan Allah ya karɓi wannan azumi zai yafe ma. Saboda mu yi ƙoƙari mu wannan azumi. Ana yin sa ta fuskoki guda biyar. Fuska ta farko, ka yi shi shi kaɗai ranar 10 ga wata, kawai kai azumin 10 ga wata shi kaɗai, shine ranar Ashura. Hanya ta biyu, ka haɗa 8 da 9, kai Tasu'a, kai Ashura, kai 9, kai 10. Hanya ta uku shine kai uku, kai ranar 9 da ranar 10 da ranar 11. Hanya ta huɗu, ko kai abin nan 10 da 11, ko kuma kai wato 9 da 10, ko kuma kai ƙara da yawa a gaba, ma'ana kai ta yi har zuwa 15 ga wata. In kai 9 kai 10, sai kai 11, kai 12, kai 13, kai 14, kai 15, ma'ana ka hada Tasu'a da Ashura da kuma ayyamul bidi, ma'ana ka yawaita azumin. Waɗannan duka mutum yana iya yi a cikin wannan wata, wato na watan Allah, watan Allah al-Muharram. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassali, muna kamun kafa. Zunuban da muka aikata maka masu yawa a shekarunmu na baya, Allah ka yafe mana, kuma Allah ka tsare mu daga aikata wasu. Allah, abin da muka aikata na katobara, na rashin gaskiya da rashin kirki, Allah duka yafe mana, kuma ka toshe mana ƙofa kan mu sake aikata irinsu. Allah ka haɓaka mana imaninmu, ka haɓaka mana darajarmu, ka haɓaka mana rayuwarmu. Allah, muna cikin halin kunci da kakanika, ya Allah ka shiga lamarinmu. In baka ɗauke mana ba, ba mai ɗauke mana. In baka ba, ba mai ba mu. In baka yi mana, ba mai yi mana. Allah, arziki na hannunka, wadata na hannunka, samu na hannunka, rashi na hannunka. Allah, mun kawo ƙoƙon baranmu, mun kwantar da kanmu, mun yi tawassali da sunayenka ɗari ba ɗaya, da sunanka mafi girma wanda ake roƙonka ka amsa, ake maka magiya ka amsa. Allah ka shiga lamarinmu. Allah, muna roƙonka imani tabbatacce, muna roƙonka wato abin da ka tsare mu daga munafunci, ka tsare mu daga kafirci, ka tsare mu daga fasikanci, ka tsare mu daga shirka, ka tsare mu daga bid'a. Kai mana wannan babban arzikin na imani, don babu arzikin da ya kai imani. Allah ka tabbatar mana da imani, mu rayu akai, mu mutu akai. Allah kai mana arzikin ƙaunarka da ƙaunar annabinka da ƙaunar bayinka na ƙwarai. Allah ka sa wannan ya zama mun sama shiga ceton manzon Allah ranar alkiyama. Allah ka sa mu ba annabi da zuciyarmu da gabanmu da ayyukanmu, zahirinmu da baɗininmu. Allah ka raya mu akan sunnarsa. Allah ka raba mu da talauci da tsiya da fatara da yunwa da kashe-kashe da fitintunu da zubar da jini da tashin hankali. Allah duka yaye mana. Allah, mun kawo ƙara gare ka. Allah ka raba mu da talauci, ka raba mu da fatara, ka raba mu da tsiya, ka raba mu da tashin hankali, ka raba mu da fitina. Allah, shiryayyun mu ka ƙara musu shiriya, kangaramun mu Allah ka shiryar da su. Allah, shugabannin mu ka cusa musu gaskiya da amana da tausayi da rahama a zukatansu. Allah ka sa su jiyo su kalli al'amarin mu su taimaka a samu gyara a wannan ƙasa baki ɗaya. Allah ka sa mu fita daga halin da muke ciki. Allah, masu sace mutane suna kai su daji su kashe wasu su halaka wasu, Allah in shiryayyu ne ka shiryar da su, in masu shirya ne Allah ka shiryar da su, ka sa su tuba su daina. In ba masu tuba ba ne, ba masu shirya ba ne, Allah ka ɗau mataki a kansu. Allah, sun cutar da bayanka, sun kashe mata, sun kashe ɗa, sun kashe yara, sun kashe tsofaffi. Allah, ba irin tabargazar da ba su ba, sun ƙona mutane a mota, sun filla kawunan manoma. Allah, sun hana noma, sun rasa, sun hana kiwo, sun hana tafiye-tafiye, sun hana zirga-zirga. A wasu lokutan har limaman juma'a sun kashe, sun kashe ladanai, sun kashe al'umma. Allah kana kallon su, Allah ba su fi ƙarfinka ba. Allah ka ɗau mataki a kansu. Allah, duk masu ƙoƙarin ta'addanci da zubar da jini a wannan ƙasa da kawo fitintunu, Allah ka riƙe hannayensu. Allah ka zaunar da mu lafiya, kai mana albarka da matanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu, da kuma da fitintunu na zahiri da na baɗini. Mu yi salati ga manzon Allah, mu nemi gafara Allah, mu tashi mu yi sallah.